To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu akan wannan layi, gaskiya mun yi latti har awa 1 da minti 9. Kuma ba kowa ba ne, laifina ne gaskiya. Traffic ya kama ni hanya dawowa gida yau. Abin da ya sa kenan. Kuma muna roƙon jama'a kowa ya haƙuri. Wannan topic da za mu ɗauko topic ne mai muhimmancin gaske, wanda mallumman da ke zaune a nan, mallumma na kamar Shak Abbas Sadauki da Shak Sidi Bashir, kowa ya yi maraba da murnan wannan topic da za a tattauna. Musuluncinka ko akidarka. Mun yi niyya za mu zo da malluma uku, malamin Izala, malamin ɗarikar Tijjaniya da kuma malamin Shi'a. Malamin Izala an samu wani mishkila, insha Allahu shi ma in Allah ya kai mu ranar Litinin haka kan da ku gan mu, haka kuma za mu zo da malamin Shi'a, malamin Izala, insha Allahu. Alhamdulillahi jama'a, kamun mu fara topic ɗin nan mai muhimmancin gaske, za mu saka yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ji minti ɗaya biyu, saboda lokaci ya ja, ba za mu saki shi da yawa ba. Minti ɗaya biyu insha Allahu mu sake dawowa in Allah ya yarda.
يا رسول الله يا خير البشر، يا إمام الدين يا زين الخبر، يا جمال الحق يا بدر الدجى، يا كنوز السر يا روح الصور، يا بدور الدم يا بحر الندى، يا معاني الحق يا سر الصور، يا نبي الأنبياء يا سيدا هذا كل الفخر والمجد العبر، يا سرور القلب في الدارين يا ملجأ القصاد يا مجلي الكدر، يا غياثي يا ملاذي يا ولي أمرنا الدنيا وفي يوم الشرر. قد وقفنا كلنا بالباب يا سامعا سعلي يا خير الخير. نبتغي من فيضك الحامي علا وعلوما وسلوكا للعثر، ورشادا وصلاحا مصلحا لبني عيدا ومن بالفكر مر، وفتوحا وانشراحا دائما يمنع الألباب عن نهج الضرر، وغيوثا حاطلات.
To, jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna tare da Shak Malam Koki da kuma Shak Malam Sidi Bashir, wanda muke kan topic mai take musulunci ko akidarka. Kai ka tambaye kanka, musuluncinka ko akidar. Taɓa samun akida ba sai ka zama musulmi. In ka zama musulmi, samu akida. Amma wasu mu shekara an fi girmama akidan she ya manta da musuluncinsa. Me yasa muke cewa haka? Da an zo an sa topic za fara karatu, da ya zo kawai shi da ganinsa Shak Sidi Bashir ke kan layi, a ai wannan malamin Shi'a ne. Tunda malamin Shi'a ne, sam kawai gaba ɗaya bai san ma abin da ake tattaunawa ba, bai san ma topic ɗin ba, menene, kawai shi ya fara, ai wayannan shegu masu zagin sahabbai kaza kaza, ya fara zagi zagi. Kan baka zauna ka ji abin da yake gaya maka, in ka buɗe zuciyanka za ka sinti wasu ababa da kai cikin akidarka akwai kurakurai da za ka iya ka gyara musuluncinka da shi. Ko kuma a'a, da ya zo kawai ya ga a'a, ai ga Malam Abbas Sadauki, a'a, ai wannan masu bautan shehunnai, kawai ya fara zagi, ya fara kura zagi.
Ai wannan shegu masu zagin sahabbai, masu bautar shehunnai, shi kaga kawai ya fara zage-zage. Bai san mai Malam Abbas ya kawo ba. Shi kawai a'a, tunda malamin ɗarika ne, wallahi ko ya ce masa sallan asuba raka'a biyu ne, a'a, shi sam sam ba zai doki ba, wurin shi raka'a uku ne. Saboda kawai menene? Malam Abbas ya ce masa sallan subuhi raka'a biyu ne, shi wurin sa ya ƙara ɗaya. She malamin izala ya gaya masa, ko kuma a'a, she malamin shi'a ya gaya masa, ko kuma a'a, wani da ya zo kawai da ya ga malamin izala yana karatu, kawai shi na shi kawai, a ai wannan shegu masu rena annabi, a wannan masu rena annabi, kawai shi ya fara zage-zage kenan. A ya fara zagi. Ko an ce masa a'a, sallan a zahar raka huɗu ne, wai kai ba malam ba sai ga masa, kai shi raka biyar ne. A ba Sidi Bashir ba, Sheikh Sidi Bashir ga masa ba, shi raka shida ne. Bai tsayawa ya ji a koyar da shi musuluncinsa. A'a, shi ya fi dagewa. Kai ga babban shayi na Malam Dahir, na tashi na tsaya maka, Allah taimake ka Malam Dahir. Shi kawai nashi ne, tun da ba malamin shi ya gaya mai ba. Sheikh Dahir ya ce a'a, su ba su zagin sahabbai. Kawai da ya ga Malam Dahir, kawai tun da ba malamin izala ya gaya masa ba su zagin sahabbai, ƴan shi'a wasu su ba su zagin sahabbai, wasu su, shi kawai ya fara wulga zagi kenan. A malamin kaza, a Malam Abbas ya ce kawai mu ba ƴan hakika, hakika nasu daban, abin da ake kira hakika. A'a kai, tun da dai ba malamin izala ya ce masa a'a, a hakikan nan kaza kaza ba ne, shi nashi kawai zagi ya saura masa, ya zo ya zagi maimakon ya tsaya a gwada masa musuluncinsa. Shi ba wannan, shi a'a, ƙarfin akida kawai yake son ya kare. To abin da ya kawo mu a nan kenan, mu zo mu tattauna da wayannan topic biyu za mu tattauna. To farkon topicin kenan, sa'an nan kuma mu zo kan mallumma. Shi yasa za mu buɗe layi sosai, amma a yanzu za mu fara ba wa Sidi Bashir, Shak Sidi Bashir, za mu fara ba shi minti 10, a minti 15 ya yi nasiha akan haka, ya yi kuma magana akan haka. Insha Allah Malam Abbas kuma ba shi minti 15, kuma mu kuma ƙara ba Sidi Bashir minti 10, Malam Abbas minti 10, sa'an nan kuma mu zo kuma round 2 akan topic akan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shayyina.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu sarki zaki.
Masha Allah.
To, sarki zaki, na so a ce da ba dan Malam Abbas Sadauki ya samu matsalar network ba.
Eh.
To tare da girmamawa bai kamata yana zaune in fara magana ba gaskiya. Na so a ce shi ya buɗe da wannan magana ɗin.
Allah taimake
To amma dai laruratan tunda ya samu matsalar network kuma dama ba a fara da wuri ba, insha Allahu zan buɗe magana ɗin ba dan na cancanci in buɗe ba, sai dan larura ta hukunta haka.
Tawadu kenan shehi na.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa akrim ala khairi khalqika Muhammadin al-fatihu lima ughliq wal khatimu lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi al-athhar al-akhyar al-ma'sumin haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. ‘Yan uwa masu sauraro da bibiyan mu a wannan shafi mai albarka, ina buɗewa da yi mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa ta'ala wa barakatuh.
Sarki zaki, muna muku godiya da fatan alkhairi.
Allah taimake shi. Tare da kai.
Kuma a iya tunanina duk wasu maudu'ai da nake bi a wannan shafi,
Na'am.
idan ban ce wannan shine maudu'i mafi mahimmanci ba, to yana daga cikin maudu'ai masu mahimmancin gaske da aka gudanar a wannan shafi mai albarka.
Allah ya saka.
Muna fatan Allah ta'ala ya haɗa mu a cikin ladan, inda kuma za mu yi kurakurai Allah ta'ala ya yafe mana baki ɗaya.
Ya rabbi.
Me yasa al'umma muka wayi gari muka samu kanmu a cikin irin wannan yanayi ɗin? Idan ni ɗan shi'a ne, ba na tsammanin cewa zan iya karɓar wata gaskiya a wajen wanda ba ɗan Shi'a ba. Ko ɗan Izala yake jin ba wata gaskiya a wajen ɗan Shi'a ko ɗan ɗariƙa sai a wurin malamansa kawai. Ko ɗan ɗariƙa yake jin ba wata gaskiya a wurin ‘yan Izala da ‘yan Shi'a, dole sai a wurin malamansa. Me isa? Mafi muni daga wannan, yau mun jarabtu da wata masifa da muka buɗe wa shaiɗan ƙofa, ba wai kurum malamin Shi'a ba, a gidan Shi'ancin yau mun tarwatse, idan ma ba malam ba ne a cikin malaman Shi'an ya faɗa, ni ɗan Shi'an ne amma ina jin ba zan karɓa ba domin ba daga wajen malamin wane ba ne ba. Idan a Izalan ne, ɗan Izala yana jin a malaman Izalan ma in ba daga wajen wancan ya ji ba, to baya ganin wannan abin gaskiya ne. Haka nan a gidan ɗariƙoƙi za ka samu shi ma wani yana jin cewa shi fa in ba Shehu wane ba ne ya faɗi magana, to duk wanda ma zai faɗa kurum ji kawai yake. Ka ga wannan shi ne musiba mafi girman gaske. Amma me ya haifar da haka? Wanda ina ga shi ya kamata a ce mu fara sanin sababin kafin mu zo ma kan magani ɗin. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya halicci wannan al'umman ne da wata fiɗira, fiɗira ta saɓani a tunani da saɓani a nazari, haka Allah ya halicci ɗan Adam. Bai halicce mu da tunani iri ɗaya ba, bai halicce mu da kuma kallo da nazari iri guda ba, kowa da yanda yake kallon shi. Tare da wannan saɓanin ne Allah cikin hikimarsa da luɗufinsa sai yake aiko annabawa domin su suna da cikar hankali da kamala, su shiryar da al'umma a lokacin da suka samu saɓani akan al'amuransu na rayuwa da na addini, to sai a koma wajen shi wannan mai shiryarwar, jakadan Ubangiji, sai ya warware ya ce a'a, kai tunaninka a nan kuskure ne, tunanin wane ya kamata shi ne daidai, a nan wannan ya kamata, ko kuma a'a, duka tunaninku ma kuskure ne, ga yanda Ubangiji yake so. Sai kowa ya ajiye tunanin shi ya koma kan tunanin da wannan jakada ya zo da shi. Haka annabawa suke, haka wasiyoyin annabawa suka gudana, haka kalifofin annabawa suka gudana har zuwa manzonmu na ƙarshe. Manzonmu haka ya zo ya rayu, aikin da ya yi kenan, waɗanda suka biyo bayan shi daga cikin kalifofi haka suka yi, akan wannan suka rayu har nauba ta zo kan wannan, ina yin shi ne a gurguje saboda lokaci. Abin ya faɗo kan waɗanda ake kira malamai, waɗanda a wani nassosi ake cewa magada annabawa ne. Me suka gada daga wajen annabawa? Wannan inzari da ibshari ɗin wanda ita ce aikin annabi, su ma aka ce su ɗauka su yi gwargwadon iyawarsu. To a nan ne aka fara samun matsala. Alhamdulillahi, malaman farko sabiƙuna daga cikin ulama sun yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsu wurin tsayawa akan turbar da annabawa da halifofin annabawa suke kai. Amma ma'al asafi shadid, da tafiya ta yi tafiya, gangara ta yi gangara, aka fara yin nisa da addinin, aka buɗe wa shaiɗan ƙofofi, maƙiya addinin suka samu wannan ƙofofin suka kutso na zahiri da na baɗini, wato shaiɗanun zahiri da na baɗini suka kutsa cikin wa'innan ƙofofin, sai suka fara raba kan su kansu malaman.
Mm. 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 Very
Daga nan ne da kan malamai ya rabu, waɗanda za a yaudare su da mulki aka yaudare su, waɗanda za a yaudare su da dukiya aka yaudare su, da wanda za a yaudare su da matsayi aka yaudare su, sai ya zamanto an fara samun matsala daga malamai. Malamin da zai ce maka Allah da Annabi ga abin da suka ce, sai ya zamanto yau kuma shi ne maimakon ya nuna maka ƙala Allahu ƙala Rasulu, sai ya nuna maka cewa a'a, shi yanzu maganarsa ma ita ce authority. Wato ba Allah da manzo zai nuna maka a farko ba, a'a, zai fara nuna maka cewa a'a, maganarsa ko kuma abin da Allah da manzon suke nufi idan ba yanda shi ya fahimta ba, to wannan kuskure ne. Kuma ya katange ka daga jin cewa duk wata fahimta idan ba wannan wadda ya zo da ita ba, to wannan fahimtar mardudiya ce, abar watsarwa ce, abar jefarwa ce. Da haka wannan saɓani ɗin ya samo asali ne daga waɗanda suke amsa sunansu na malamai, domin su al'umma suna karɓar shiriya ne daga wajen malamai. Al'umma suna kallon malamai a matsayin madubi, da haka idan al'umma suka tarwatse, idan al'umma suna gaba da junansu, to laifin malamai ne.
Domin me? Su suke da haƙƙin haɗa kan kawukan musulmai akan Allah da manzo. Matuƙar za a haɗa mutane akan fahimtar Allah da manzo, to wannan ba za ka ga cewa ana samun irin wannan saɓanin da wannan ananiyar cewa sai ni, sai abin da Shehu wane ya ce, sai abin da allama wane ya ce, sai abin da ustazu wane ya ce, sannan ne ya zamanto gaskiya ba. Wannan babban musifa ce, wannan babban kuskure ne, wannan babban bala'i ne da al'ummar musulmi muka samu kanmu a ciki ta hanyar wasu malamai da suka yaudaru da duniya, shaiɗan yake musu wahayi, suka buɗe irin waɗannan ƙofofin na farraƙa kan al'umma. Da malamai sun tsayu akan shiryarwar Allah da manzo, in sun tashi faɗa me Allah ya ce, me manzo ya ce, ko da suna da fahimta akan wannan, fahimtar su ba ita bace final say, domin su ma suna iya fahimtar kuskure. Amma daga sanda malami zai ce maka wannan ayar duk wanda ya ce maka ma'anarta ba kaza bace ba mushriki ne ko kafiri ne ko ba daidai yake ba, to daga nan matsala za ta faru, domin shi wannan mabiyin yana ganin wannan malamin a matsayin madogara, madubi, ga kuma abin da ya ɗora shi a kai, wanda wannan kuskure ne. Malami zai iya saɓawa da malami akan wata fahimtar aya ko akan fahimtar wani hadisi. Wannan adi, manzon Allah da aka saukar mishi da Alƙur'anin, manzon Allah da aikinsa da magana ita ce sunnar sahabban da suke tare da shi a matsayinsu na first class ɗin al'umma. Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas. Wannan al'umma mu muna shiga ne umuman, amma a matakin farko first set, mafi alkhairin al'ummar da Allah ya fitar su ne mutanen da suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabbansa, su ne first set. To waɗannan first set ɗin, ajin farko na manzon Allah, su kansu manzon Allah zai yi magana su samu saɓani a tsakaninsu. Wannan yadda ya fahimta daban, wancan yadda ya fahimta daban. Wani lokacin har ta kai a tada jijiyar wuya. Wannan ya faru tsakanin sahabbai. Ko a samu saɓani, wannan yana ganin aya kaza ga ma'anarta, wannan yana ganin aya kaza ga ma'anarta, kuma kowanne yana da madogararsa. Amma wannan saɓanin da mafi alkhairin al'umman da dukkanmu, ko 'yan Shi'a ko 'yan Izala ko 'yan ɗariƙa, duka muna komawa zuwa gare su. Ba mu da wata al'umma da suke madubi mafi alkhairi daga manzo da wa'annan waɗanda ayoyi suka yabe su, minal muhajirin wal ansari sabiquna al awwaluna, da suka rayu da manzon Allah suka sha daga gare shi, kowa koma zuwa gare su ne. Wannan saɓanin ya suka rayu da shi? Za ga sun rayu saɓanin akwai shi tsakaninsu, amma akwai girmamawa a kalamansu, akwai mutuntawa a junansu, akwai ta'aɗufi a tsakaninsu. Ba za ka samu irin wannan ba yau dan malam wane ya saɓa da malam wane akan aya kaza, ko Shehu wane ya saɓa da Shehu wane akan hadisi kaza, ya zamanto tada jijiyar wuya, ai ku kun zama kafirai, ai ku mushrikai ne, ai ku ɗan bid'a ne, ai kun fita daga musulunci ma. Ba za ka samu wannan ba tsakaninsu. Domin me? In sun samu saɓanin suna aiki da Alƙur'ani ne. Fa in tanaza'tum fi shay'in faradduhu ila Allah wa rasul, suna komawa wurin manzon Allah ne. Khalifa Umar ne zai ji wani sahabi yana karatun Alƙur'ani ya kama shi ce, kai wannan karatun ba haka ake ba, ba haka na ji manzon Allah ke ba, ce shi kuma haka yake. Su zo wajen manzon Allah, manzon Allah ya warware, ce kai karanta, ya ce ya karanta, ya ce haka aka sauka mu, ya ce kai ma khalifa karanta, ya karanta, ni ma haka aka sauka mu. An wuce wajen shikenan. Da haka muke da saɓanin ƙira'o'i daban-daban. Da haka saɓanin su za ga ba saɓani ba ne na adawa, ba saɓani ba ne na gaba, ba saɓani ba ne na ƙiyayya. Amma mu me isa yau muke ƙaryar da'awan bin Allah da manzo da salafus salih, ko Allah da manzo da Ahlul Baiti, amma kuma ayyukanmu da maganganunmu suke ƙaryata haka a waƙe? Me yasa mu saɓaninmu ya haifar mana da ƙiyayya da gaba?
Sai so
Yaushe muka zamanto masu rabon mu ne, kai ne kake rabon wuta, kai ne kake rabon aljanna, kai kuma asuwa?
To.
Yaushe muka samu wannan? Saboda saɓanin fahimta. Fiɗirar da Allah ta'ala da kansa ya ce haka ya so ya halicci mutane. Walau sha'a rabbuka laja'alakum ummatan wahida. Da Allah ya so da ya sanya ku kun zamanto al'umma guda ɗaya. Amma haka Allah ya so, tunaninku daban, fikirarku daban, ra'ayoyinku daban-daban. Amma in kun samu saɓani to akwai mawarwara.
Sai a koma wurin sai a warware. Sannan kuma ka ce gaskiya ta taƙaita ga kai ne kai kaɗai, ko fahimtar ko mazhabarka ko ɗariƙarka, kuma kai ba ma'asumi ba, to wannan ka yaudari kanka kuma ka yaudari duk wanda ka ɗora akan wannan. Na'am, fahimtar ka ce, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, amma ba ita kaɗai bace ƙarshen fahimta. Ƙila cikin almajiran naka wani ya fahimci abin da kai ma baka fahimta ba, kuma fahimta zama ita ce aswab a wurin Ubangiji Maɗaukakin Sarki. So duk wanda ba shi da alaƙa da ittisali da wahayi lalibe yake, sai dai fata da raja'i. Da haka wannan saɓanin da muke ciki na cewa ni ɗan Shi'a ne, ba gaskiya a wurin kowa, ba zan iya samu wannan, akwai ta'assubanci, akwai jahiltar haƙiƙanin yadda Allah ya tsara rayuwa, akwai jahiltar yadda manzo suka ya rayu da sahabbansa, akwai jahiltar yadda magabata suka rayu da saɓani tsakaninsu, akwai jahiltar rayuwar kanta. Wanda aiki ne na malamai a ce sun yunƙuro sun shagaltu da wajen wayarwa da al'umma waɗannan al'amura ɗin da kuma warware su. Maganin farko yana komawa ne zuwa hannun malamai, domin matsalar ta faro ne farko daga gare su. Wannan shi ne ɗan abin da zan buɗe da shi, Sarki Zaki, insha Allah, kafin ɗan uwa ya ce wani abu sai mu dawo mu ɗora.
Sauran minti 3.
Na'am?
Kana da
Okay, na ɗauka tsaye da ni kake ai.
Ah, sauran minti 3, shayi. Ina nufin
Ah, to alhamdulillah. Dan haka nan me nake so in ce a gurguje in takaita magana ta. Matsalar wannan al'ummar akan irin wannan saɓanin akwai jahiltar al'amura daban-daban. Al'umma me yasa ta jahilta? Raunin da su malamai magada annabawa wanda ragamar shiryawar al'umman a yanzu take hannunsu ba su shagaltu da wannan ba. Yau malamai an shagaltu da duniya, an shagaltu da harkokin rayuwa, an shagaltu da ananiya. Tunaninka ya za a yi ka tara mutane a ce ka fi kowa almajirai, ka fi kowa mabiya, ka fi kowa shahara, kai aka fi sani, kai ake faɗa. Wanda wannan ba shi ne hadafin annabawa ba a matsayinka na magajinsu, ba shi ne hadafin Allah da manzo ba na karɓar wannan shari'a ɗin a wajen al'umma ɗin. Don haka shura da ɗaukaka Allah yana ba da ita, al'izzatu kullaha lillah. Izza dukkaninta tana hannun Ubangiji ne, shi ke ba wanda ya so, shi ke ɗaukaka wanda ya so. Magabatanmu da suka rayu sun rayu da ikilasi, sun yi aiki da taƙawa, Allah ya ɗaukaka su, wasu ba a san su ma ba kowa ba ne ba. Ga su nan yau da su ake taƙama. Amma yau ma al'asfi shadid, malamai da kowane ɓangare, ban cire maka ko ina ba, akwai wannan irin wayannan malaman. A shi'anci akwai su, a izala akwai su, a ɗariƙu akwai su, waɗanda suna jin idan ba fahimtar su ka bi ba, idan ba ra'ayin su ka bi ba, to addinin ma kaman stampin shi an karɓe maka ID card ɗin addinin. Lasisin ka zama musulmi, ka zama mai mabiyan addini na gaskiya shine in kana bin tafarkin su, kana yin addinin bisa fahimtar su. Musulunci shine sallama wa Ubangiji gabaki ɗaya. A rayuwarka da komai ka miƙa wuya sai yanda Allah da manzo suka yi da kai, shi ake cewa musulunci a dunƙule. A cikin musuluncin nan kuma akwai wasu abubuwa da ake so kai imani da su na aƙida. Ka yadda Allah ɗaya ne, bai haifa ba, ba a haife shi ba, manzon Allah katimul anbiya'i ne, shugaban manzanni, ka yadda da mala'ikunsa, ka yadda da annabawansa, ka yadda da littattafansa, ka yadda da ƙaddara, ga su nan abubuwa da yawa. Su ake cewa i'tiqad, aqaidud din, aqaidul Islam, abubuwan da ake so musulmi wanda ya miƙa wuyan shi zuwa ga Allah da manzo to kuma ya ƙudurce su. To amma yanzu yau ɗan Shi'a yana jin cewa musulunci kawai shine abin da ya ƙudurce ya yarda da shi. Ɗan izala haka yake ji, ɗan sufi haka yake ji, ɗan kaza haka yake ji, ɗan kaza haka yake ji. Na ban ce ba haka ba ne ba. A iya fahimtar ɗan Shi'a imani da kaza da kaza da kaza a bisa fahimta kaza, iya taslimin shi abin da yake gani shine musulunci ne, fine. Amma shine ƙarshe? La. Duk wanda ya saba da wannan kuma ya fita daga wata da'ira ta addini? La. Wannan ba kuskure ne da ya kamata a ce malamai sun shigo ciki, sun shiga cikin lamarin nan, an bi a hankali, an tattauna shi kuma an wayarwa da al'umma. Wallahi wannan saɓanin duka yana komawa ne zuwa ga malamai. Ni a fahimtata na fi mayar da shi zuwa ga malamai, su ne matsalar farko kuma su ne za su iya magance wannan al'amarin a matakin farko.
Allah ya saka, Allah ya saka da alkhairi, Sheikh Sidi Bashir. Allah ya saka maka da alkhairi. Kamun Sheikh Abbas ya ɗauki minti 15nsa, kamar na ga wani bawan Allah kaman Mutane biyu. Abinda muke tattaunawan shi kuka zo kuna comment. Na ga waɗannan ya zana ɗan Shi'a kafiri, wani kuma ya zana wai fahimta ba za mu taɓa ɗauka wurin ɗan Shi'a ba. Kaga abin da ya sa muka zo muke wannan topic kenan. Ba shi na kira sunan na kinku ba. Ba ɗan wanka ma musulmi ba. Bal ga shedan mun samu mallumman nan suna karantar da mu wai akwai wasu ayan da kake karantawa wurin kariya, kana karantawa ya kare ka, Allah ya kare ka. Mun samu labari cewa wurin shedan aka karbo she Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gaskiya ne, Annabi ya gaskata wannan, amma shi kaka yarda da shi. Na san Malam Abbas Sadauki bai taba cewa ka yarda da shi, ko Sidi Bashir bai taba cewa ka yarda da shi ba, amma abin da ake faɗan shi yasa muka ba da topic ɗin musuluncinka ko akidanka, musuluncinka ko akidanka. Shi yasa aka ba wannan topic suna musuluncinka ko akidanka. Abinda malam yake faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne, shi ya kamata ka yi tunani ka yadda. Amma malam kan kansa ba mu taɓa program da Malam Sidi Bashir ya ce ku yadda da ni Sidi Bashir bai taɓa cewa haka ba. Amma abin da yake faɗan shi ake da bukatarsa. Kaman kan da Malam Abbas mun sha program shi bai taɓa cewa ni Malam Abbas ku yadda da ni. Shi yasa mun gode. Don Allah masu irin comment haka nan ku bar mu waye, mu waye, mu civilize, mu waye saboda Allah. Za mu ɗauki abin magana mu je gun babban malami na Shek Malam Abbas Sadauki, shi ma yana da minti 15. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu shehina.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sarki zaki, da fatan ana ji na normal.
Ana jin ka sosai shehi.
To masha Allah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ina wa babban malami Sidi Bashir jinjina da kuma fatan alkhairi. Wannan wato muƙaddima da ya gabatar, babu shakka wato abin akwai ƙayatarwa matuƙa da gaske. Abinda na yi nufin in faɗa a farko dama shine akwai abin da wato ake ce masa wato dawa'il bahth, wato me ya ja za a yi bahasi akan wata mas'ala, a yi bincike, meye dalili, ko abin da suke cewa a dirasa akademiya a ce dawafi'ul bahth, abin da ya iza ka ka taso za ka yi bayani akan wata matsala ko za ka yi bincike akan wani topic, meye abin da ya jawo. To na sani sarki zaki yana riƙe da wannan feji, yana kallon irin comment ɗin da suke gudanawa. Dole abin yana damun shi cewan ina hira da malami kaza, ga abin da yake faɗa na san gaskiya ne, amma sai in ga wani yana ta yin wasu zantuka wanda ba wannan ba. To yaya za a yi mu waye mu gane cewar gaskiya za a kalla ba wanda ya faɗi gaskiya ba? Gaskiyar za a kalla. In ka kalli gaskiya, to ba za ka tsaya ka kalli waye ya faɗe ta ba, ka karɓi gaskiyar dan gaskiyar, ba wai dan wanda ya faɗa ba. Saboda haka wannan na sani cewan yana daga cikin dalilan da suka ja sarki zaki ya tunani ya za a samar da wani topic wanda zai wayar da kan mutane akan cewar addinin nan na musulunci na Allah ne fa, sai kuma manzanni da ya aiko ya danƙa al'amarin addinin nan a hannunsu. Saboda haka wannan su ne wajibi a bi su, wanda ba su ba kuwa saboda haka binsa ba wajibi ba ne ba ta kowace fuska, a kowane lamari ba wajibi ba ne binsa. Za ka iya bin shi a wani guri, wani guri ko ba za ka iya, sai ka iya ƙin bin shi kuma ka zauna lafiya, ba matsala ba ne ba. To wannan bayanai da shi wato ɗan uwa Sidi Bashir yayi, dama na so a ce an yi wa topic ɗin abin da ake cewa hududul bahas, saboda na san topic ne mai faɗi, shine a yi masa iyaka, mana ina za mu kalla. Na farko hudud zamaniya da hudud makaniya, wato mu kalli wani yanki, wani lokaci da za mu kalla, misali daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, mu kalli wannan, saboda in muka kallo shi da faɗi to.
To dole sai dai ya zama episodes, wato dole sai dai ya zama halakat wanda Allah kaɗai ya san iyakansu. Idan ku aka yi hududul bahas, aka sami wato wani lokaci daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, sai mu kalli iya wannan lokacin. Sannan kuma sai mu dubi gurare, wato gurare tunda muna yin magana da Hausa ne, muna magana da Hausawa, kenan abin ya shafe mu Hausawa da wanda suke jin Hausa. To sai mu fi yin tarkizi, wato mu fi lura da abin da yake faruwa a cikin society na Hausa. Ba ina nufin a Najeriya kaɗai ba, a'a, duk inda Hausawa suke a duniya sai mu ɗauke su a matsayin society ƙwaya ɗaya, ya zama mu kalle su, sai mu tara hankalinmu a kansu, mu fi ida musu saƙon domin su ne masu sauraron mu kenan. Wannan zai taimaka mana wajen wato haddade ina za mu kalla, me za mu fito da shi, misalan da za mu ba da, daga ina za mu ciro su da shauransu. Saboda haka idan muka zo haka sai mu fara da tambayar farko, shine wato menene ya jawo hakan ya faru? Cewan wato in dai ba ni wanda nake mun haɗa tafiya ƙwaya ɗaya da shi ba, in dai na ji magana ni ba zan yarda da ita ba kawai. Wani ba zai saurara ba, wani kuma a'a zai zo ya saurara, amma zai zo ya saurara ne kawai dan ya dinga rubuta comment, yana ta ɓatanci, yana ta zagi, yana ta dan ya shawwasha. Yanzu ya lokacin da ya zo yana ta wannan comment ɗin, yana ta zagi, to za a samu wasu wanda su suna so su saurara, su ji me ake faɗa, su ji gaskiya su ɗauka. To su kuma sai su shagala, sai ya ɗauke musu hankali, su shagala da mayan mishi da martani, yana yi suna yi. Saboda haka wannan sai ya zama an ɗauke hankalin wasu da yawa daga cikin mabiya sauraron wannan topic da ake, kuma sai su rasa wato fa'idodin da ake gudanarwa a lokacin da ake yin wannan wato shi wannan maudu'i. Sannan abu na biyu shine aka ce musuluncinka ko aƙidarka, haka aka yi wa topic ɗin. To akwai abin da nake so mu fahimta ƴan uwa masu kallo, shine ita Tijjaniya ba aƙida ba ce. Tijjaniya ba aƙida ba ce, makaranta ce ta gyaran ruhi. Akwai makaranta ta aƙida, akwai makaranta ta fiƙihu, to akwai kuma makaranta ta tazkiyatun nafsi, wato makaranta ta gyaran zukata kenan. To a layin da Tijjaniya take kenan, tana layin ɗariƙu. Idan ana maganar mecece aƙidar Tijjaniya da 'yan Tijjaniya, to aƙidar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kamar yadda aka cira daga wato magabata, shine aƙidansa dai aƙidan Asha'ira, wadda wannan aƙida ta Asha'ira su ne kusan a ce Asha'ira da Maturidiya su ne jamhurin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda ƙididdiga wato ta tabbatar, kamar yadda malamai suke faɗa, su ne jamhurin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren aƙida, wanda Asha'ira, Maturidiya. To Shehu Tijjani ba Ash'are ne, da haka kusan duk abin da yake na Ash'ariya, in ka ga ba Ash'are ko ba Tijjani ko ba Tijjani ba, to sun haɗa aƙida ɗaya da Shehu Tijjani ko a ina yake a duniya, ko da yana Tijjaniya ko da baya Tijjaniya. Na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, a mazhaba ta fiqihu, wato inda za a ce nan Malikiya, nan Hambaliya, nan Shafi'iya, nan wato Hanafiya, to Shehu Tijjani radiyallahu anhu ba Maliki ne, Malikiyul mazhabi ne, Malikiya yake bi a mazhaba. Da haka ita Tijjaniya ba makarantar aƙida ba ce, ba makarantar fiƙihu ba ce, a'a, makaranta ce ta wato gyaran zuciya. Menene za a bawa mutum yayi ya samu gyaran zuciya? Don haka wannan wani ɗan wato taujihi ne na yi akan topic ɗin. Batijjani aƙidarsa aƙidar
To, jama'a mu yi haƙuri. Topic, networking Malam Abbas Sadauki ya dan kawo matsala. Topic mai suna da muka kawo cewa musuluncinka ko akidarka. Wannan Topic ba topic ne da muka zo mu yi shi so ɗaya kawai mu wuce ba, a'a. Topic ne da insha Allahu zai maimaitu saboda mu samu mu ga daidanci, saboda yau wayanda kake ganin ma suna da noise suke yawan kuwa ba mallumman ba ne ba, wayanda ma ba su suke shi kaman shi kaga kaman misali ma suke control mallumman ba. Saboda a shi ya zo kawai shi nashi ne kawai ya ajiye. A ai Malam Sidi Bashir ke magana, wallahi ba zan ɗauki ba. In ba za ka ɗauki ba ka wuce, amma a'a, musuluncinka za ka duba. Ai ba akidan mu ɗaya da shi ba. To alhamdulillah ga Sheikh Malam Abbas Sadauki ya dawo. Mun tsaya da lokacinsa, mun ƙara masa minti 1 a cikin lokacinsa da zai ci gaba. Insha Allah kamar network har yanzu yana damun Malam Abbas Sadauki. Eh. Masha Allah, bismillah. Bismillah shayina.
To To masha Allah. Afwan alal muqata'a. To sannan sai mu shiga maudu'i. Menene ya jawo hakan ya faru? Na yadda da Sidi Bashir cewar al'amuran nan kaso mafi rinjaye yana hannun maluma ne. Yana hannun maluma. Kuma magana ta gaskiya, abin da yasa dama na so aiwa abin iyakar lokaci da iyakar guri shine don mu takaita kallon mu, mu fito da abin ɓaro-ɓaro ba tare da wani nuku-nuku ba. Abin da ya jawo, tunda dama tattaunawar abin da aka so wato ɓangare guda uku ne, duk da lil asafi shadid ba mu samu ɓangare guda ɗaya ba. To amma dai babu yadda za a yi hakan za mu gabatar, domin kada ya zama da wani abu da za a faɗa wanda zai zama kamar kuskure ne, shi ma a ɗa'ifa a ɓangaren su misali ya iya ganin cewa eh ba daidai ba ne nan kaza ne, ga gyara, su kuma ga yadda suke. Ina ga amfanin taruwar gaba ɗaya kenan, domin kada a yi wa wani wato zancen da ko ba haka ba ne ko kuma yana da wani ƙarin haske a kai. To a gaskiya wato akwai, in muka dawo baya bayan nan mu a society mu kenan, akwai wata tarbiyya da aka ɗauka daga hannun wasu maluma, wanda su wannan maluma su suka ba da wannan tarbiyyar ta nuna cewar su kaɗai su ne tsarkakakku, su kaɗai su ne akan daidai, wanda duk ba su ba suna da wasu alƙab da suke gaya mishi, laƙabi na kafirci, shirka, bid'a. Saboda haka wannan kalmomi masu nauyi sun zama sun ɗaiɗaita a harshen ammawa wanda ba su yi karatu ba, ba su san bihin ba, amma an riga an laƙana musu wa'annan kalimat ɗin. Saboda haka an nuna musu kuma duk wanda ba mu ba kafiri ne, wani kuma a ce masa ɗan bid'a ne misali. To su a haka aka koyar da su, aka biya musu wannan. Saboda haka da sun zo su abin da za su ɗabbaƙa kenan a cikin al'umma, abin da suka fi iyawa kenan. Daidai za ka zo da su in mace ce ɓangaren al'ada da ɓangaren harkar tsarki da ɓangaren yadda za a gudanar da ibada, sai ka samu kurakurai masu yawa a ƙarƙashin nan malamin nan bai tsaya ya koya musu ba, wanda wannan shine abin da ke mafi muhimmanci. Bai koya musu wannan ba, amma ya koya musu wato aibata a nuna duk wani wanda ba mu ba ko wanda ya tafi irin tsarinmu, wannan ga irin laƙabban da za a kira shi da shi. Babu irin alƙab ɗin da ba a kira na isdira'i, rainawa da wulaƙantawa da rashin girmamawa, wanda su salaf wanda suka gabata, kamar yadda ɗan uwa Sidi Bashir ya faɗa, an ga saɓani i junansu, amma kuma saɓanin nan cikin ilimi, cikin tunani, cikin hankali, cikin mutunta juna. Kuma har ila yau ba duka aka zama ɗaya ba, akwai guraren da suke ƙasashen musulmi wanda suke suna da saɓaninnika irin waɗannan ɗin, amma ba za ka samu irin wannan muguwar tarbiyya ɗin wadda za ta nuna cewar wato ba za a yi karatu a gun kowa ba, ba za a ji gaskiya a gun kowa ba, ba za a yi waye ba da waye. Yanzu misali ina da wani malami nan a littafin shi da yake nuna cewar Wato ko gaskiya ce ma ka a karɓe, ko in dai mutum gashi ga yadda yake, ga yadda yake, to ko gaskiya ce kada ma a karɓa a gurin shi. To kaga irin wannan kuma da sunan malami a ɗau littafi a rubuta a haka, ai kaga babu daɗi. So da haka zaka ji yana faɗa a cikin da ke littafin na PDF ne, a Sharhu Sunna, yana cewa wato wa idza zahara laka min insanin shay'un min al-bida'i fahdharhu. Sai ce kafin ya zo nan yana cewa wa alam annal ahwa'a kullaha radiyatun tad'u kulluha ila sayfi wa ardaha wa akfaruha ar-rawafid wal mu'tazila wal jahmiyya fa innahum yuriduna an-nasa an at-ta'dil wa zandaqa. Sai ce wa alam annahu man tanawala ahadan min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa alam annahu innama arada Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa qad azahu fi qabrihi wa idza zahara laka min insanin shay'un min al-bida'i fahdharhu. To a nan sai ya ce idan wani abu ya bayyana gare ka daga wani mutum wanda shi a gunsa ya naɗa shi ɗan bid'a ne, shi a gunsa a nasa manzurin, sai ya ce to ka kiyayi wannan. To wannan kashedin haka ake yi, ana kashedi, ana maka tsauta, ana cewa ko karatu kakka je gun suwa ne, kakka yadda ka je gun karatu gurin su, kakka saurare su, kada kai kaza, kada kai kaza. Kuma ami ake gaya wa wannan, ake dora shi akan wannan. Saboda haka shi kuma ya danka amanar addininsa a hannunka, saboda haka abin da zai yadda kenan, kuma abin da zai ɗabbaka kenan. Saboda haka kowaye bai da mutunci zai zagar. An yi misalai, yanzu misali ni ina itibarin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ina kaddara shi, ina ganin shi cewa jagora na ne a makaranta ta tarbiyyar ruhi, makaranta ta taskiyar wato zuciya, tsarkin zuciya kenan, shine jagora na. Sai ka zo ka ce masa da sunan malinta da sunan abu, sai ka zo ka ce masa tsimma, da shi da tsimma duk ɗaya. To yanzu ta ya zan ga girman ka kai wannan malamin? Ka ce jagora na da ne da shi a musulunci, a wato a tarbiyya ta zuciya da waye, ka kira shi da tsimma saboda saɓanin fahimta kai da shi, sai ka ce da shi da tsimma duk ɗaya. Wannan ku akwai ladabi na tattauna matsaloli na addini a ciki? Ka ce ai ko mafarki kai an ce ba za ka soki 'yan ɗariƙa ba, ba za ka taɓa 'yan ɗariƙa ba, misali nake badawa. Ko mafarki kai in ka tashi kai ta a'uziya da ganin wannan mafarkin, kuma kai malami ne, jagora ne na wata tafiya, ka ce sai kai ta a'uzu da wannan mafarkin. Ɗazun nan da safe na buɗe Facebook, na ga wani ya saka wani bidiyo yana faɗan wasu bayanai. Bayanan da yake faɗa shine babu yadda za a yi su haɗa kai da wani 'yan ɗariƙa misali a ciki, ba wata hanya da za su bi su haɗa kai da 'yan ɗariƙa, su wannan saɓanin da haka su haka suke son sa ya ci gaba da tafiya. Za a iya duba fejinsa, akwai wani mashuhuri da ya shahara da faɗa da 'yan wasan Hausa haka, akwai wani mai shahara da yana faɗa da su Adam A. Zango. To yana da feji, ɗazun nan a fejinsa ina buɗewa da safe na buɗa, na ce to kaga Sarki Zaki irin waɗannan abubuwan ya hanga, ya ce a zo a yi wannan topic ɗin. To ga wani shi, saboda idan aka kulle batun saɓani, aka ce al'umma ta haɗa kai, an daina aibata juna da zagin juna, a haɗu inda aka haɗu, inda aka rabu kuma a yi wa juna kyakkyawan lafazi. Ba laifi ba ne a zo a yi muƙabala, ka zo ka baja naka hujjar, ni ma in baja nawa, dan nufin yi wa addinin musulunci hidima, dan kuma nufin fitar da gaskiya a gane. Amma kuma faɗa da aibata juna da zagin juna da shauransu, to wannan aka duba sai a ga daga wata makaranta wannan al'amari ya faru. Wannan zagin da aibata junan shine ummul aba'isin duk wannan fitinar. In dai ana so a samu daidaito, a samu fahimta, a gyara tarbiyyar mabiya, to dole ne sai ya zama ana mutunta juna.
Masha.
Yanzu kwanan nan an yi wata ƙadiyya a social media ɗin nan, shine ƙadiyya yawa A lokacin na cika?
Lokaci. Eh, lokacin ka ya cika.
Malam ya ƙarasa wannan fakara, ya ƙarasa wannan fatara ita da kyau.
Karasa wannan magana da kake yi.
Na'am. An yi wata ƙadiyya ta matsala, an sami wani babban malami wanda jagora ne a cikin tafiya misali. Sai aka same shi da yin kuskure a cikin wata matsala guda ɗaya. Saboda haka wani shi ma da ake ganin malami ne bijimi wanda za a koyi ladabi a gunsa da tarbiyya. Kawai sai ya ɗauki wannan matsalar ƙwaya ɗaya ta wannan malami, ya tattauna matsalar da izdir ƙarewar wulaƙantawa da ƙasƙantawa da nuna cewar wannan malami jahili ne gaba ɗaya, wanda alal aƙalli wannan malamin da yawa haka aƙalla ba zai rasa mabiya kamar 100,000 a ƙasa ba, wanda su suna riƙonsa malaminsu, suna i'tibarinsa, suna ganin shi a matsayin jagoransu. To yanzu wannan mabiyan wannan mutumin da suke girmama suke, da ka girmama malaminsu da Allah ba za su ga girman ka ba kai ma. Yanzu da ka wulaƙanta musu nasu malamin, ka nuna jahili ne, ka nuna a idon duniya ka ce jahili ne akan matsala ƙwaya ɗaya da aka yi kuskure, to sai kai mishi wannan. To yanzu ya kake so ka koya tarbiyya ta mutunta juna? Malami wanda ake ganin jagora yayi wannan, to ya kake zaton ɗalibansa za su koyi tarbiyyar girmama mutane da girmama ra'ayoyin al'umma misali? Kaddara kuskure ne, amma irin haka ake kuskure. Banda annabawa waye ya tsira da kuskure? Waye kamili bin ba annabawa ba? Sahabbai i junansu sun ci gyaran junansu, wani sahabin ya kuskure, wani sahabin ya masa gyara. Nawa aka yi wannan? Amma kuma a irin haka a matsala ƙwaya ɗaya shikenan sai a ɗau mutum sai a nuna, a rusa shi, a baje shi, a nuna ba komai ba ne a idon duniya, a wulaƙanta shi. To kaga kenan idan dai gyara ake so, to gyara ya faro daga sama, sai sama ta gyaru, kamar yadda shi Sidi Bashir ya faɗa cewar malamai al'amarin nan yana hannunsu, to su bai yana hannunsu, su ne za su tsaya su gyara. In ba su gyara ba kam, to shikenan sun cutar da amanar da aka danka musu, sun ci amana.
Gaskiya akwai ban tausayi gaskiya. Allah dai gyara.
Yawwa.
To masha Allah, Kai ma kana da minti 10 kamin mu shiga topic na biyu.
Amin.
To alhamdulillah, kusan akwai wata gaba mai mahimmanci da Malam Sadauki ya ɗauko, wacce kamar yadda faɗa lallai akwai mahimmanci matuƙar gaske bayyana ɗaya daga cikin malamai ƴan uwa wanda suke da fahimta irin ta ɓangaren Izala a wannan tattaunawa ɗin. Hakan zai fi ƙayatarwa, domin me? An zauna ne ba don a ci mutuncin wasu ba ko don a kushe waɗansu, a'a, sai don a fito da matsalolin da kowa yake gani ko ya fahimta da wani matsalar. Ƙila abin da Malam Sadauki ke ganin cewa matsalar ne ya zamanto a haƙiƙa ba haka ba ne, sai a ji warwarewa daga wajen ahalin abin. So wannan amfanin hakan kenan lallai yana na'am.
Eh, gaskiya. Bari ya wa jama'a duniya gaskiya, da zaman kunnan da za ku zauna da Sheikh Abdul Muttalib da zauna. Amma abin da sa ba sami Sheikh Abdul Muttalib ba saboda matsala ba shi gida, an samu matsalan. Shi yasa wannan zama za a sake zaman shi kuma ranar Litini da Sheikh Abdul Muttalib shi ta ɓangaren Izala shi ma insha Allah. Eh.
To insha Allah hakan yana da kyau ƙwarai da gaske. Wato ɗori akan abin da Malam Abbas ya faɗa. Ubangiji madaukakin sarki ya ba da ladabi na magana. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Daga lokacin da ka ce ba za ka gyara wa mutum kuskure ba da lafazin da ya dace ba, to ba zai karɓi wannan gaskiyar ba duk kyawunta. Ɗan adam yana da wannan. Da haka nan manzon Allah kansa da ake mishi wahayi, mai manzon Ubangiji ce masa? Law kunta fazzal galizal qalb lam faddu min hawlik. Da ka zamanto mai tsaurarawa, mai takurawa, mai kakkausan maganganu, to da mutane sun tarwatse sun barka. Amma manzon Allah ne za a cutar da shi, ya mai kyakkyawar magana. Manzon Allah ne zai ga an yi wauta, amma ya gyara da hankali. Amma yau waɗanda suke da rigar malanta, rigar magada annabawa, shin haka suke? Ɗauki misalin da yanzu Malam Abbas yake faɗa. Idan malami ɗan uwanka ya kuskure, usulubin da ya kamata kenan a gyara, a saggara shi a duniya. Yanzu ba wata gaskiya komin kyawunta da za ta fito daga wajen wannan a wajen ɗaliban wancan malamin su kalle ta. Saboda me? Ya riga ya sa masa hijabi. Amma da ya yi kyakkyawar magana, Su malam girma ya ja, kuma lallai muna kyautata malam tuntuɓen harshe yayi, amma dai lallai wannan akwai kaza. Shi kanshi zai fahimta cikin daɗi kuma zai fahimta cikin girmamawa. Haka ya kamata a yi, haka ya kamata mabiya su koya daga me? Daga wajen malamai. Amma ya zamanto malaman mu haka suke, ka fito ka keta duk wanda ya saɓa da kai a fahimta, to haka nan kuma mabiya kuma za su zama. Da haka nan mabiyan kowa yake koyan me? Yake koyan irin ɗabi'u da tarbiyyan da ya samu daga wajen malaminsa. Wannan kenan. Abu na biyu, tabbas idan muka taƙaita abin muka kalli Najeriya, Sarki Zaki, kafin bayyanar ƙungiyar da ake cewa Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a Najeriya, waɗannan abubuwan ba mu san su ba. A lokacin abin da muka sani, wannan zan yi magana a mahaifata inda na fi ido, musamman a Kano, mashahuran ɓangarorin addinin da aka sani su ne Tijjaniya, Ƙadiriyya. Su ne mashahurai. Idan ba mutum ya yi karatu ba, ko ya kusanci waɗannan abun, ba zai san cewa ma akwai wasu saɓani tsakanin Ƙadiriyya da Tijjaniya ba. Suna yana haɗa su, masallaci yana haɗa su, kasuwa tana haɗa su, auratayya tana haɗa su, kasuwanci yana ko abubuwa komai ana yi. Amma sanda zikiri ya tashi na wazifa, 'yan Tijjaniya za su je su yi wazifarsu. Sanda zikiri ya tashi na anfasu, 'yan Ƙadiriyya za su je su yi. Ana girmama juna. Wayannan tafriqat ɗin na juz'i da ake da shi tsakanin Ƙadiriyya, idan ba wanda yake ya shiga ciki sosai ba, ba zai san wannan ba. Sannan duk wanda yake ya sha tarbiyya ya kuma karanta, ko baka yi Tijjaniya ko Ƙadiriyya ba, in dai ka yi dirasan turuqut tasawuf, musamman Tijjaniya da Ƙadiriyya, za ka ga cewa ƙololuwan tarbiyya ake ba kurin tazkiyatun nafs ba. Girmama malami. Shehu ya ce kaza, to ai shikenan. Sam'an wa ta'atan. Amma ka buɗe baki ka ce wai za ka ƙalubalanci shehinka, ko za ka ƙalubalanci wani da sunan ka gano kuskuren shi, ko da sunan kana so ka yi mishi raddi, wannan ba mu san shi ba a duniyar addini a Najeriya, a Kano, sai bayan bayyanar wannan ƙungiyar ta Izala. Sannan da aka fara samun saɓanin raba masallaci, al'ummar musulmi aka fara raba masallatai, aka fara raba suna baya haɗa mutane. In ka san ba duk wanda ba ɗan Izala a ce ɗan bid'a ne. Wannan wani abu ne wanda alhamdulillah, ko in ce bai kamata in ce alhamdulillah ba, mun shiga cikin shi mun yi shi. Ba za ka je taron suna ba, ba za ka je kaza, har ta kai abubuwa da yawa. Su ko malamai sufaye a wannan lokacin, kamar yadda Malam Abbas Sadauki ya faɗa, su ba aƙida ba ce ba ko wata mazhaba, tarbiyya ce ta ruhi. Don haka abin da suka shagaltu da shi ne azkarin su na neman kusanci zuwa ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Abin da suka wadatu da shi kenan. Da haka ba ka jin bakin su a wata rigima ta addini, domin babu ma da wa za su yi rigima, ba su da abokin rigima. Manya-manyan malamai da suka rayu. Yanzu ne aka tilasta 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriyya har suka fito suke yin muƙabala. Amma ba usulubin su ba ne ba. Duk wanda ya san su ba usulubin su ba ne ba. Malaman su kuma ba haka suka rayu ba. Amma tafiya ta yi tafiya, zamani ya ta zamani, har aka zo ana so a yi hijacking ɗin cewa su, kamar yadda na faɗa, in ana zancen agalabiya na Ahlus sunnati wal jama'a, aka ce Ash'ariyya, Maturidiyya, to an gama. Salafiyya, Wahabiyya daga baya suka zo. Amma aka so a yi hijacking ɗin sunan ya zamanto su kamar wasu baƙi ne ma a ciki. Aka fara samun ɗaiɗaiku nan da can har suka fara yin magana, suka fara yin bahasi, suka nuna suna fa da abin faɗa. Shiru shiru ba tsoro ba ne ba, abin da wasu Hausawa suke cewa. So wannan zuwan Izala da sunan ƙungiya da kuma wannan tasirin da ta yi a lokacin na cewa duk abin da ya saɓa da abin da suka fahimta bid'a ne. Abin da mutane suka shekara a kan shi ba kuma bid'a ba ne ta dalili. Na'am, idan bid'a ne ta hanya usulubi mai kyau, wani abu ne da mutane za su iya fahimta. Ka samu mutane suna kan wani abu na kuskure, ka wayar da su ta hanyar ilimi ta girmamawa. Amma irin usulubin da ƙungiyar ta shigo da shi ya haifar da saɓani da ɓaraka tsakanin me al'ummar musulmi. A matakin farko mu a Najeriyance kenan. Mu dama ka ajiye zancen shi'anci a Najeriyance. Shi'anci a Najeriyance bai bayyana ya yi zuhuri ba sai bayan 79, bayan sauran al-Imamul Khumaini rahmatullahi alaihi.
Kafin wannan saura ta Imamu Khomeini da ya yi a Iran, akwai 'yan Shi'a amma ɗaiɗaiku, ba ma kowa ya san su ba. Amma bayyanarta a matsayin majmu'a a duniya a santa, wato a Najeriyance, shine bayan sauran Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi. Amma kafin wannan fa, ina gaya maka shekaru sama da ɗaruruwa akwai me? Akwai wa'innan ɗariƙun sufayen da ake da su, kuma ƙasa tana zaune lafiya, ba ka jin irin wannan saɓanin, ba ka jin irin wannan ɓarakar, ana girmama juna, ɗalibi ya san mutuncin malamin shi ko da ba ɗariƙar su ɗaya ba. Babba ya san girman na ƙasa, ya san girman na gaba da shi. Akwai mutunta juna tare da akwai saɓanin kuma. Ban ce babu saɓani tsakanin Ƙadiriya ko Tijjaniya, la, akwai, amma saɓanin bai kai haddin da zaka ji ana uwa ka ubanka ba, ko ana kore mutum daga cikin addinin ba. Amma bayan bayyana wannan ƙungiya, ita ma ta taimaka wajen wannan, ba dukkansu kuma tafiya ta yi tafiya ba dukkansu ba. Malam Abubakar Gumi wanda shi aka fi sani yana daga cikin mutanen da nake ƙaddarawa. Saboda me? Tare da kurakurai da yake shi, amma yana da alkhairai da yawa da zaka kalla. Ka girmama shi don wannan, da hidimar da ya yi. Amma waɗanda suka bibbiyo baya, suka bibbiyo baya, daga ɓangaren sufaye su ma an samu irin wannan kurakuran. Saboda kamar yadda na faɗa a lokacin, su sun shagaltu da azkaru. Ba karatu sosai ake yi na zaure ba, na littattafai da bahasi irin wannan, a'a. Da haka nan da Izala ta zo ta fara abu kaza bid'a ne, maulidi bid'a ne, taron suna bid'a ne, kaza bid'a ne, aka yi ta kaza, sai zamanto su kuma sai suka fara mai da raddin fi'ilin, sai zamanto wasu maganganun a zahiri za ka cewa sharri ne, sai dai a ɓata su da me? Da ɓatanci, maganar da ba su dace ba. Ɗan Izala mugun bawa. Ai an binne wani mutum, an je an tono shi, an ga kanshi ya kalli gabas, ya tashi da kan kaza. Irin waɗannan wahamiyat ɗin suka yawo a cikin mutane. Domin me? Ƙoƙarin backing ɗin wa'incan maganganu da 'yan Izala suka yaɗa a cikin al'umma. Daga baya ne alhamdulillahi aka fara samun wasu suka fara fitowa suke raddi na ilimi daga waɗannan gidajen guda biyu, har kuma aka kawo wannan mustawar da ake kai a yanzu. Amma fa ba duka aka taru aka zama ɗaya. Imamu Ali Amirul Muminin yana ce mana i'riful haq summa ta'rif ahlaha. Matakin farko ɗan adam shine ka fara sanin mecece gaskiya, sai ka san su wa suke kanta. Ba a gane gaskiya da matsayin mutane, don wannan ɗan Shi'a ne yayi rawani baƙi ko fari, shikenan shi ke da gaskiya, a'a. Fara sanin gaskiyar tukunna sannan ka san yana kanta. Ko Shehu wane yana da dogon gemu, wannan shikenan ya baka automatic cewa yana kan gaskiya. Ko ƙaton carbin da wane yake ja, shikenan alama ce, la, san gaskiyar sannan sai ka san su waye suke kanta. Sannan sanin gaskiyar iya fahimtar ka ne kamar yadda na faɗa da farko. Amirul Muminin ya ƙara faɗa mana wata magana cewa ɗan adam wato nau'i biyu ne, imma akhun laka fid din aw nadhirun laka fil khalq. Ko dai zamanto ɗan uwanka ne a addini, kun haɗa addini, ɗariƙa ɗaya, fahimta ɗaya, ko kuma alal aƙalla ya zama nazir, mutum ne halitta kaman kai yadda Allah ya halicce ka. Shi kuma wannan halittar ko musulmi ko kafiri ko bayahude ko banasare ko bamaguje yana da ƙima, yana da martaba a Ubangiji. Walaqad karramna bani adama. Ba mumini Allah ya ce ba. Ɗan adam gabaki ɗaya Allah ya karrama shi, yana da mutunci, bai yadda a keta alfarmar shi ba ko da ba musulmi ba ne ba. Sai kai mu'amala da shi a matsayin shi na mutum.
Abuja. Mm.
Ko da kun saɓa da shi a aƙida, kun saɓa da shi a addini, kun saɓa da shi a fahimta. Amma yana da mutunci, yana da daraja, zaka girmama shi a matsayin shi na me?
Masha Allah.
A matsayin shi na ɗan adam da Allah ya karrama shi, ya girmama shi, ya ba shi daraja.
Na'am.
So idan muka karyi irin wannan tarbiyyar da Amirul Mu'minin ya ɗora maka, za mu rayu cikin sa'ada. Amma wallahi, wallahi summa wallahi, ƙasman billah, wannan matsalar malamai suka haifar da ita, kuma wannan matsalar malamai ne za su iya magance ta.
Na'am.
Yau malaman nan inda ba za a lissafa malamai sama da 30 ba daga kowane ɓangare. Da za su yi insafi su koma kan koyarwar Allah da manzo, wallahi wa'innan matsaloli za su zamanto tarihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cire son zuciya, a cire son rai, a cire ananiya, a cire kallon wata shura da wata ɗaukaka da wani kaza duka, a kalli waƙi.
Masha Allah.
Ina ne muka dace mu yi aiki tare, ina ne muka saɓa, kowa ya koma ya yi abin da ya fahimta cikin girmamawa. Ba ka da wuta, ba ni da aljanna. Ba kuma wanda ya san waye zai shige ta sai Ubangiji.
Masha Allah.
Duka lalube ake yi. Me naka nan ta jijiyar ruwa, ka fitar da wannan, ka kori wancan, ka watse wancan, Ka tarwatsa wancan, ka aibata wancan. Wace riba za mu ci a cikin wannan? Ba wata riba da za mu ci. Kuma mu mabiya da almajirai da awamu suna koya ne daga madubinsu. Me madubinsu? Malamai. In malamai suka lalace, al'umma za ta lalace. Domin su ne masu shiryawa, su ne fitila, su ne masu haskawa, su ne shiryar.